Hankali ya fito daga cikin motar cikin takunsa na isa da ƙasaita ya zuba mata mari. Take ta dafe kuncinta tana kuka tana kuma roƙonsa akan ya yi haƙuri da abin da ta yi masa. Nan ya fara zaginta yana ce mata, ke mahaukaciyar ina ce da za ki dinga shigarwa mutane gaban mota, ba kya gani ne? Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Labarin Nazim, saurayi mai ɗagawa. A wani lokaci an yi wani kyakkyawan saurayi matashi mai jini a jika wanda ya kasance ɗan masu kuɗi gaba da baya. Nazim ya kasance shi kaɗai a gurin mahaifinsa, wanda ya tara dukiyar da shi kansa bai san adadinta ba. Nazim ya yi makaranta a ƙasar waje domin tun daga firamare ɗinsa har izuwa kammala makaranta da ya yi digiri na ɗaya da na biyu duk a ƙasar waje ya yi ta, sannan ya dawo gida Najeriya. Nazim ya kasance irin mutanen nan masu girman kai da ɗagawa da jiji da kai, waɗanda kullum suke nuna cewa su su ne suka isa, wani bai isa ba. Irin mutanen nan ne shi mai ƙyamar talakawa, wanda bai damu da kowa ba sai kansa. Nazim ya samu gata sosai a gurin iyayensa, sun shagwaɓa shi wuce tunanin duk wani mai tunani, domin a kan Nazim gabaki ɗayan unguwarsu za su iya kwana a gidan yari. Wannan dalili ya sa Nazim ya kasance yana cin karensa babu babbaka, duk wanda yake so Nazim sai ya taka, duk wanda ya shigo gonarsa kuwa to lallai shi da ci gaba da rayuwa a sarari ya ƙare, sai dai ya zauna a gidan yari. Haka yake ta rayuwarsa cikin jin daɗi da farin ciki, ba tare da damuwar kowa a tare da shi ba. Nazim 'yan mata da yawa suna nuna suna son shi, 'ya'yan masu kuɗi, amma ya ƙi amincewa da kowa saboda yana so ya zaɓi yarinya ta kece raini. Hakan ya sa baya kula kowace yarinya a unguwarsu da ma cikin danginsu, domin a ganinsa babu yarinyar da ta yi daidai da shi. Koyaushe yakan fita cikin abokansa masu kuɗi suna zaga gari, duk wani wajen holewa da jin daɗi yana zuwa. Sai dai Nazim yana da matuƙar kamun kai domin bai damu da sabgar sauran mutane ba. Wata rana ya taho zai je gida. A hanyarsa sai ya ci karo da wata yarinya miskiniya. Ƙafafunta a shagiɗe suke, tana yin tafiya a shagiɗe. Da sauri ya taka birki domin ganin ta kusanto shi yana neman kaɗe ta ba tare da ya sani ba. A hankali ya fito daga cikin motar cikin takunsa na isa da ƙasaita ya zuba mata mari. Take ta dafe kuncinta tana kuka tana kuma roƙonsa akan ya yi haƙuri da abin da ta yi masa. Nan ya fara zaginta yana ce mata, ke mahaukaciyar ina ce da za ki dinga shigarwa mutane gaban mota, ba kya gani ne? Safiya ta dinga ba shi haƙuri tana nuna mai ta yi kuskure. Nazim ya ji daɗin yadda ta ƙasƙantar da kai a gabansa, amma sai dai ko tausayinta bai ji ba, haka ya hankaɗe ta ya sa kai ya koma motarsa. Ya ja motar a fusace ya bar wajen. Tun daga wannan rana koyaushe idan ya fito sai ya yi arba da Safiya a bakin titi. Ita kuma tun daga wannan rana da suka haɗu da Nazim ta ji duk duniya ba wanda take so sai shi. Kullum idan ya fito zai wuce sai ta tsaida shi. Tun baya tsayawa har ya fara tsayawa domin jin me yasa take tsaida shi. Ranar a fusace ya fito daga cikin mota ya nufo ta. Ya fara zazzaga mata bala'i akan me yasa koyaushe zaki dinga tsaida ni, me yasa kike shiga hanyata, wallahi zan ɓatar da ke idan baki daina bibiyata ba. Safiya ta kama kuka tana cewa don Allah don Annabi ya taimaka mata, tana so ya so ta domin tana matuƙar son sa tun a ranar da ta fara ganin sa. Nazim ya doka wani uban tsaki sannan ya yi wurgi da ita gefe ɗaya, ta faɗi ƙasa tana shure-shure tana roƙonsa akan ya zai so ta duk abin da zai mata, ta yadda za ta zauna da shi. Nazim ya tsugunna ya mata gargaɗi mai ƙarfi akan cewa ko 'ya'yan masu kuɗin ƙasar nan ya haƙura da kowacce domin ba wadda ta yi daidai da ra'ayinsa, ballantana ita maskiniya. Don haka daga yau kada ta ƙara shiga gonarsa. Safiya ta ji haushi da abin da ya gaggaya mata, ya dinga aibata siffarta da kamanninta.
Abin bai mata daɗi ba, amma dai bata nuna masa ba, haka ta ci gaba da magiya akan ya taimake ta ya so ta, idan ma ba zai so ta ba, ya taimake ta ya kai ta asibiti domin ta samu lafiya akan abin da ya dame ta. Nazim ya nuna mata shi ba mai taimako ba ne, sannan kuma sabgarta bata dame shi ba, kada ta ƙara shiga hanyarsa. Tun daga wannan rana ya ci gaba da rayuwarsa, bai ƙara ganin Safiya ba. A kwana a tashi Nazim ya haɗu da wata kyakkyawar yarinya mai suna Ashina. Ashina kyakkyawa ce ajin ƙarshe, domin zan iya cewa ta ma fi Nazim kyau. ‘Yar gayu ce kamar shi, don haka tunda suka haɗu suka ƙulla alaƙar soyayya ba tare da wani jinkiri ba, domin a cewarsa ya samu wadda ta yi daidai da ra'ayinsa. Tun daga wannan rana da suka fara soyayya bai ƙara samun wata damuwa ko ɓacin rai ba. Haka kuma bai fasa ganin Safiya a kan hanyarsa ba. Ta yi nacin har ta gaji, ya mata wulaƙancin shi ma har ya gaji, ta ƙi ta daina zuwa inda yake. Ana haka Nazim da Ashina suka yi aure, suka tare a cikin gidansu. Koyaushe da daddare abin da ya lura shi ne, Ashina ba ta kwana a cikin ɗakinta. Koyaushe idan ya bar ta a cikin ɗaki sai ya dawo ya ga bai ganta ba. Haka za a wayi gari ba tare da ya san ina take ba. Zai zagaye gidan yana neman ta amma ba zai ganta ba. Wata rana ya sa a ransa lallai sai ya ga ina take zuwa. Domin ya yi ya yi ta faɗa mai ina take zuwa baya ganin ta da daddare, amma ta kasa faɗa masa komai. Sai dai ta murmushi ta ce ina za ta a gida ta kwana. Wata rana ya sa a ransa lallai sai ya bi ta domin ya ga ina take zuwa. Hakan ya sa a ranar da ya gama abin da yake yi da daddare ya nuna mata zai tafi ɗakinsa, amma sai ya laɓe. Yana laɓe ne ya ganta cikin dare ta kashe fitilun gidan, ta kashe fitilun da ke cikin gidan gabaki ɗaya, gidan ya yi duhu. Amma sai ya ga wani haske yana haskawa a cikin jikinta. Gaba ɗaya ta sauya siffa, ta zama wani irin gagarumar macijiya da bai taɓa yin tsammani ba. Daga macijiya ta koma zaki, haka ta dinga sauya kaloli tana birgima a tsakar ɗakin. Daga haka ya ga ta sa kai ta fice daga cikin ɗakin, inda ta tafi can bayan gidan a wani farfajiya ta zauna. Nan ta ƙara sauya siffa ta dawo mutum, sannan ta zauna cikin jin daɗi da nishaɗi tana birgima a cikin ƙasa. Duk da cewa ta zama mutum, amma bata daina yin birgimar ba. Hakan ya yi matuƙar bashi mamaki kuma ya razana shi. Don haka safiya na yi ya fice daga cikin gidan ba tare da ya mata magana ba. Yana fita ya haɗu da Safiya a hanya, saboda tsabar takaici ya kaɗe ta da mota ba tare da ya waiwaya ba ya yi wucewarsa. Nazim bai zame ko ina ba sai gidansu. Ya tafi gida yana huci, amma kuma daga mamakinsa sai ya kasa faɗa wa kowa abin da ya gani. Haka dai ya yini a wannan rana, da daddare kuma ya kuma dawowa gidansa. A lokacin da ya dawo ya tarar da ita a zaune a falo tana jiransa. Bayan ta kalle shi ta ce masa, kai ko masoyi me yake damunka? Na ganka yau wani iri. Ya ce, eh babu komai, kawai dai yau ne ban jin daɗi. Dariya ta yi da wani irin sauti da bai taɓa tunani ba a rayuwarsa. Tsorata ya yi jin wannan dariyar da ta yi, domin daman a razane yake da ita. Don haka cikin wani irin murya da wani sauti da amo ta ce masa, Nazim, yau ƙarshen ka ya zo. Na san jiya da daddare duk ka ga abin da na yi, domin ni ma kamar yadda ka sa min ido, ni ma idon na saka maka. Ina so ka sani ba kowa ba ce Safiya face ni. Na aure ka ne domin in nuna maka iyakarka. Ina so ka sani yau sai na sauke duk wani girman kai da jijiji kai da kake yi. Idan kuma baka yarda ba, bari na nuna maka. Nan take ta rikiɗe ta koma Safiya. Hankalinsa ya matuƙar tashi, a take ya faɗi ya suma ba tare da ya sani ba. Dariya ta yi wanda ya cika gidan, sannan ta yayyafa masa ruwa ya tashi. Yana buɗe ido ya fara roƙonta yana haɗa ta da Allah akan ta rabu da shi. Nan ta fara tuna mai da dukkanin irin cin mutunci da wulaƙancin da ya yi mata. Yana kuka yana ba ta haƙuri, ta ce babu irin magiyar da ni ma ban yi maka ba.
Saboda haka ina so ka sani yau dukkanin wannan siffar tawa haka za ka koma. A take ta daki bayansa, sai gashi ya shagiɗe, ƙafafunsa sun koma sak irin siffarta. Dariya ta ƙyalƙyale da ita mai sauti, sannan ta dawo Ashna. Yana kallonta yana kuka, amma kuma ya kasa mata magana, sai dai roƙonta yake da hannu. Ga ƙafar shi ta riƙe ta kasa motsi, amma duk da haka bata daina dariyar ba. Ashna ta ce, ina so ka sani a haka za ka ƙare rayuwarka, don ko maganin duniya za a yi ba za ka taɓa warkewa ba. Wannan labari ya nuna mana cewa aibata mutum saboda halittar da take da shi ba abu ne mai kyau ba, domin kowa Allah ne ya halicce sa, kuma babu wanda ya isa ya sauya wa wani halitta. Sannan girman kai da jiji da kai da ɗagawa ba abu ne mai kyau ba, saboda haka mu kiyaye. Tun daga wannan lokaci Ashna ta ɓace daga ganinsa, bai sake ganinta ba, inda ya ci gaba da yin rayuwarsa a cikin wannan mummunan yanayi. Iyayensa sun yi magani har sun gaji, amma Nazim bai samu sauƙi ba, a haka dai ya ƙare rayuwarsa. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.